إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Haka Allah ya ce Laisa alayka hudahu.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Ila yawmiddin, amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau muna ranar Alhamis, daren Juma'a, 19 a Ramadan yana da kwana 2, kuma yau 19 ga watan 2, shekara ta 1447 hijiriya, kuma shekara ta 2026 miladiya. Wannan shi ne majalisunmu na farko a wannan shekara a nan majalisun unguwar Rogo da ke cikin birnin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shiga cikin al'amuranmu, ya zama gatan. Idan ba a manta ba, a tafsirin bara mun tsaya a ƙarshen Suratul Ra'ad. To yau kuma insha Allah za mu tashi farkon Suratul Ibrahim, wacce ita ce a jerin surorin Alƙur'ani ta 14. Suratul Ibrahim sura ce da aka saukar da ita a garin Makka kusan bi ijma'il mufassiri, in banda 'yan kaɗan da ba su tafi akan cewa ta sauka a Makka ba. Ibn al-Jauzi, Allah ya ji kansa da rahama, ya hakaito cewa ba saɓani akan cewa Suratu Ibrahim makkiya ce, sai dai an samu daga Abdullahi dan Abbas da Qatada sun ce akwai ayoyin aya ta 28, alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar, da wacce take kusa da ita. Wannan su kuma ana zaton a Madina aka saukar da su. Haka Ibn al-Jauzi, Allah ji kansa rama, ya faɗa a cikin littafinsa Zadul Masir. Haka Firuzabadi a cikin Basairu Zawi Tamyiz shi ma ya karkata akan cewa waccan aya ta 28 ta sauka ne a Madina. Suratu Ibrahim an ambace ta da suna Suratu Ibrahim saboda munasabar tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam da ya zo a cikinta, kamar yadda za mu ji insha Allah. Duk da cewa ba shi ne ya mamaye surar ba, kuma ba a cikinta kaɗai aka ambaci tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam ba, an ambaci tarihin Annabi Ibrahim a waɗansu surorin daban-daban. Amma a Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir ya ba da wani jawabi mai ban ƙaye wanda yake cewa la'alla cikin hikimar da ta sa aka kira ta da suna Suratu Ibrahim, tare da cewa surori da yawa an ambaci Annabi Ibrahim a ciki, to tana cikin surorin da suke da alif lam ra. Su kuma wannan surorin na alif lam ra, in ka bi su zaka ga da yawa daga cikin su ko dai sunayen annabawa ne ko kuma sunayen gurin da aka aiko annabawan ne alaihimus salam. Misali Suratul Hijr da Suratul Ra'ad da sauransu. Saboda haka shi yasa sai ita ma wannan surar sai aka kira ta da suna Suratul Ibrahim. Tana da ayoyi 52 ko kuma 54, adadin ayoyinta kenan, kamar yadda 52, kamar yadda malaman Abdul Ayi suka faɗa. Tana da kalmomi 833, kalmominta kenan, adadin harafanta kuma 3543. Surar ta ƙunshi manufofi irin na surori na Makka, misali tunatarwa game da ni'imar Allah subhanahu wata'ala da kuma faɗakar da mu akan godewa Allah, bayanin haƙiƙanin manzanci da abin da aka aiko manzo da shi, Da kuma nuna cewa annabawa gaba ɗayansu addini ɗaya suka zo da shi, da kuma irin ɗauki ba daɗin da annabawa suka yi da al'ummarsu. A ciki akwai ambaton Alƙur'ani mai girma da cewa littafi ne na shari'a da bayani. Sannan a ciki akwai ƙissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da yadda Allah ya tsirar da shi daga makirci da sharrin Fir'auna. A ciki kuma akwai tattaunawa mai ban tausayi tsakanin 'yan wuta da junansu. Akwai raunana wanda aka ribaci raunin da suke da shi, aka rubta su, suka kuma afka har suka shiga wuta. To tsakaninsu da wayanda ba raunanan ba sanda ake duniya, za a yi musayan yawo a cikin wuta a lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba. Haka zalika akwai yanayi na 'yan aljanna da bayanin irin ni'imar da suke ciki wacce take madawwamiya. Sannan a ciki akwai bayanin ni'imomin Allah subhanahu wata'ala masu tarin yawa da yi wa bayansa, akwai ishara zuwa haka. Su sai kuma jigon sura shine tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda a ciki aka fito mana da tsantsan bautar da yake wa Allah maɗaukakin sarki. A ƙarshen surar akwai gargaɗi da kashedi da jan kunne da Allah ya yi wa bayi, tare da faɗan nau'o'i na azaba da Allah ya tanadar wa azzalumai. Ubangiji subhanahu wata'ala a ciki kuma ya ambaci tashin alkiyama da ɗan wani abu daga cikin abubuwa masu tarin da za faru a tashin alkiyama. Sura tana ɗaya daga cikin surorin da suka fara da alif lam ra kamar yadda muka faɗa. Yanzu malam zai karanto mana aya ta 1 da ta 2 a cikin sura. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وويل للكافرين من عذاب
الذين يستحبون الحياة الدنيا.
شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا، أولئك في ضلال بعيد.
Hasbuka, barakallahu fik. Allah madaukakin sarki ya ce bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra. Allah ne kaɗai ya san haƙiƙanin ma'anar waɗannan kalmomi ko waɗannan haruffa da ke cikin wannan ɓangare na wannan aya. Wannan shine mafi kyawun abin da aka fassara waɗannan kuramen baƙi da ke cikin waɗansu surori na Alƙur'ani, duk da cewa malamai suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen bayyanar da watakila hikimomi da abin da zai kusanto da ma'anar, sai dai babu haɗuwa a tsakanin malamai tun daga lokacin sahabbai har zuwa yanzu da za a ce magana ta tattaru akan cewa wayannan kuramen baƙin ga abin da suke nufi. Magana da ta fi dacewa shine a bar wa Allah sanin haƙiƙanin ma'anarsu, sai dai a iya lalube a cikin hikima a ce watakila saboda duk sanda aka ambata an yi magana a kan Qur'ani, ba ciki akwai bulaliya ban kashi da mushrikai masu taurin kai da suka yarda cewa Alƙur'ani daga Allah ya ba, sai a fara musu da harafai da suka sani, wanda da waɗannan harafan ake yin kalmomi, da su kuma ake yin jumloli. Ya ce to gashi nan Shi ma dai wannan littafin da irin waɗannan harafan aka haɗa su. In kun isa kuma ku zo da naku littafin mai irin waɗannan harafan. Wannan na ɗaya daga cikin hikimomin farawa da su, amma ba wai dole wannan ita ce cikakkiyar ma'ana ba. Kitabu, ai haza kitabu, wannan littafin da ke gabanka da aka saukan maka ya Rasulullah, wanda kuke karantawa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato wani littafi ne anzalnahu ilaika,
da muka saukar da shi zuwa gare ka. Kitabun anzalnahu ilayka, wani littafi ne mai girman sha'ani da muka saukar maka, litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, saboda ka fitar da kai duhun zalunci, duhun jahilci, duhun ɓata, duhun gidajenci, duk wani duhu da ka sani wanda ba a buƙatar sa. To mun saukar da wannan littafin ne don ka yi amfani da shi ka ɗauke mutane daga wannan dukkan
ila nur,
zuwa haske,
haske na
adalci, haske na
shari'a, haske na daidaito, haske na wayewa, haske na ilimi da sauransu. Bi idin rabbihim, da izinin ubangijinsu, shi ubangijin da ya saukar maka da littafin. In ka cire su sai ka tafi da su ila siratul azizil hamid, izuwa hanya miƙaƙƙiya bayyananniya ta Allah Maɗaukakin sarki mai ƙarfi, wanda ya buwayi kowa, wanda in ya saka doka ba wanda ya sai ya taka, in kuma ya taka, in aka taka zai hukuma akan takawa, kuma ba wanda ya sai ya tambaye shi akan me yasa kai wannan hukuma. Mai ƙarfi da buwaya da isa, alhamid, wanda ya sha yabo tun kafin a halicci masu yaba, wanda ya sha godiya, wanda ya sha jinjina da kirari, shine Allahi, Ubangiji, wanda sunansa Allah, ba a taɓa samun wanda ya karɓi wannan sunan ba bayan shi.
Kafin shi da dama babu. Allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wanda duk abin da yake ƙunshi a cikin sammai bakwai,
tun daga kan mala'iku zuwa lauhul mahfuz zuwa al'arshi, duka nasa ne. Shi ya yi su kuma shi yake juya su, kuma zuwa gare shi za su koma in sun tike masu tikewa. Haka abin da ke cikin ƙasa, tun daga kan saman da ta tokare ƙasa, giragizanta, taurarinta, rana da wata, da duk abin da zai iya bayyana a gan shi da wanda ba a ganinsa. Haka zalika ita kanta ƙasar, faɗin ƙasar mallakarsa ce kuma ikonsa ne. Sannan waɗanda suke kan ƙasar na mutane da aljanu da sauran halittu na dabbobi da tsuntsaye duka nasa ne. Da abin da yake cikin ruwa da ruwan da ƙasar ruwan da abin da yake ƙarƙashin ƙasa da abin da yake kan ƙasa, wanda ake iya gani da wanda ba a gani, duk nasa ne. Nasa ne, shi ya farar da su, ya yo su, kuma da ya yo su kansa ya yi wa, don gaba ɗaya su sallama masa su bauta masa. Saboda haka shi ke da cikakkiyar mallaka kuma shi ke da cikakken iko. Wannan haka ya kamata a fahimce shi, shi Allah. Wawallil kafirina, kaico da azaba ta tabbata ga kafirai waɗanda ba su yadda da wannan batun da aka yi ba, da wannan littafin da yake kunshe da wannan bayanan. Kai cansu min azabin shadidin, daga azaba mai tsanani wacce aka danki wanda za a yi wa aka fara masa ba mai kwatarsa. Su wayannan kafiri na ɗin su ne allazina yastahibbuna alhayatad dunya, su sun fifita san rayuwar duniya kuma sun yarda in suka same ta ta ishe su. Suna neman ta koda za su take hanyar da in an bi za a samu lahira. Don haka ita duniyar ita ce a gabansu, sun fifita santa. Waya sudduna an sabilillahi, kuma suna babbakewa su tare su hana mutane bin tafarkin Allah.
Sun kankane, sun yi kaka gida, sun hana a huce abu tafarkin Allah. Duk sanda za a bi tafarkin Allah suke hanawa. Wa yabghunaha, su abin da suke son tafarkin Allah ɗin kullum a gan shi yadda suke son tafarkin Allah iwajan, a gan shi a karkace, kuma Allah ya so a miƙe yake. Da haka da sharri da magana ta baka duka za su yi su muzanta tafarkin Allah, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙi sai ya bar tafarkinsa, wato sai dai ya bar tafarkinsa a miƙe. Ula'ika fi
dalalin ba'id. Lalle waɗannan mutanen kafiran nan da suke fifita rayuwar duniya suke hana bin tafarkin Allah suna cikin ɓata
mai nisa, wanda in aka shiga duniyar ɓata an alalubo su ma sai an gaji an bari. Wayannan ayoyin guda uku gabaki ɗayansu suna ƙunshe da saƙo ɗaya ne, shine yabon Allah da kuma tabbatar da gaskiyar Alƙur'ani mai girma. Ƙur'ani saukakken littafi ne. Allah da ya ce kitabun anzalnahu ilayk, wannan ba baƙuwar magana ba ce. An saba a ce Ƙur'ani saukar da shi akai, ko da manzo Allah sallallahu alaihi da shi dama ta ya saukar da shi akai daga wajen Allah. Wanda a cikin batun saukarwa akwai nuna ɗaukaka ta Ubangiji cewa yana sama. Tunda saukarwa a kowane yare na nufin taho da abu daga sama zuwa ƙasa. To daga Allah littafin nan ya faro, ya sauko ya baro a inda asalin inda yake zuwa inda aka turo shi. Kitabun anzalnahu ilayk. To kitabun anzalnahu ilayk, Laraba sun saba jin wannan magana. Wataƙila abin da yake sabo ƙari akai shine sifar Alƙur'ani, shine litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Babban dalilin saukar da littafin shine domin ka fitar da mutane daga az-zulumat ila an-nur. To a nan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ƙarar cewa aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fitar da mutane daga duhu zuwa haske. A Hausa, tantagarya Hausa, duhu ba shi da jami'i. Idan aka ce duhu ana nufin guda ɗaya, ana nufin kuma malala gashin tinkiya. Sai dai a babi na kusanto da ma'ana domin nuna abin da wani yare ya ƙunsa. Idan wancan yaren yana da jam'i, to Bahaushe yakan ce duffai, amma a asali Hausa ta maganar yau da gobe duhu duhu ne kawai. In ya kai 100 to duhu. Amma an kaji a tafsiri an ce domin ka fitar da mutane daga dufai, to za a fito da wata balaga ta Alƙur'ani wajen amfani da kalmar duhu. Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhni rabbihim. To ana akwai abubuwa guda uku. Na ɗaya, jingina aikin fitar da mutane daga duhu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai darasi na aqida a nan. Allah shi ke fitar da kowa daga yanayin da yake ciki zuwa wani yanayi. Kuma
fitar da mutane daga duhun
zalunci, daga duhun kafirci da shirka, daga duhun abubuwa da yawa, aikin Allah ne. Amma an jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda shi ne sababi, shi ne sila. Wannan ba laifi ba ne a aqida ka jingina abu zuwa ga sababin da kake iya gani. Misali, kuna da sabon shugaba, sai zama tun daga hawan shugaban abubuwa sun taɓarɓare, sai ka ce duk kai ne ka zo ka lalata mana abubuwa. Kaga in siyasa ake, sai wani ya ce ka ji mara tauhidi, ai komai Allah ne yake kaddarawa. Eh, amma akwai sababi. Ai jingina abu zuwa ga sababinsa da ake iya gani baya kuma kora tabbatar da cewa asali Ubangiji ne ke kaddara komai. Wannan shine matsala ta farko kenan, litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Sai abu na biyu shine litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. An yi jam'in zulumat, amma nur ba a yi jam'in sa ba, saboda magana ake yi ta shari'a da bata. To ita bata, shi bata yana da tafarkai da yawa. Akwai wanda ya bata ta hanyar son zuciya, Da sha'awa. Akwai wanda kuma ba ruwansa da sha'awa da shan zuciya, amma ya ɓata ta hanyar jahilci da shubha. Akwai wanda ya ɓata ta wata hanyar, wani kuma ya bi wata hanyar ya ɓata, amma duk wanda ya bi shiriya hanya ɗaya ce kawai, ya bi Allah da manzansa ne. Da haka alhaqqu la yata'addad, amma al-batil fa huwa muta'addid. Ita gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙinta kuma sai ɓata. Da haka magana cewa ku zo mu haɗu, kowa ya nasa fahimta fuska, daga baya mu yi wa juna uzuri, tunda dai duka Allah muke bautawa, amma ai akwai yadda Allah ya ce a bauta masa. Idan har ana so, to a zo a yi ƙoƙari mu ta ɗawainiya da ƙoƙarin gano yadda Allah yake so a bauta masa. In mun ci tuntuɓe a hanya ta ijtihadi, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma a ce a'a, wani ya kalli gabas, wani ya kalli yamma, wani kudu, wani arewa, kuma a zo a ce wai duk da hakan a'a, in za mu haɗu to mu haɗu akan wata maslaha ta rayuwa. Amma magana addini, idan aƙida ta raba, to shikenan, a ƙyale kowa da addininsa, sai kuma abu tsarin da Allah ya ce litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhni rabbihim. Sai masala ta uku shine litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhni rabbihim. Duk da an jingina sababin fita daga duhun bata zuwa hasken shari'a zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to amma aikin manzo Allah sama shine bayarwas, amma dacen kuma har yanzu yana hannun Allah. Shi yasa a wurare daban-daban Allah madaukakin sarki ya gaya mana: innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Haka Allah ya ce Laisa alayka hudahu.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Wayannan ayoyin guda biyu suna nuna cewa ƙarshen al'amari ne sai Allah ya so a gane. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Muawiyah ibn Abi Sufyan, Allah ya ƙara yadda a gare shi da mahaifinsa, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: man yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wanda duk Allah ya so shi da alkhairi, sai Allah ya bashi sanin addini, yadda zai bauta wa Allah, yadda zai yi addini. Wa inna ma ana qasimun wa yu'ti Allah. Ni rabawa nake, amma Allah ne ke bayarwa. Da haka ko ganima da manzo Allah sama yake bayarwa, shi dai Allah ya dora shi akan wata turba da tsari. Ƙarƙashin wannan tsarin zai ɗauka ya ba wane, ya ba wane, ya ba wane. Amma in kaga an baka, Allah ne ya baka, dan shi ya tsara a bakan haka. Haka in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba shari'a ta ilimi da haske na Alƙur'ani da sunna, to kuma yadda hasken yake ratsa zukata, Allah ne yake shigar da shi cikin zukata. Shi yasa aka ce innaka la tahdi man ahbabta, ma'ana hidayata tawfiq kenan, ba kai ne kake datar da wanda ka so ba. Amma hidayatu irshadin wa bayanin wa tawjihin, wannan manzo Allah sama yana yi. Ko a Qur'ani ma Allah ya tabbatar masa da ita, yace wa innaka latahdi.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Lallai kai kana iya shiryarwa, kana shiryar da mutane zuwa tafarki madaidaici, shiryarwa ta karantarwa, ta bayani, ta hikima, ta salo na jan mutane a jika da sauransu. Shi yasa aka ce bi idnin rabbi. To dan a ƙara tabbatar maka da haka, shi yasa a cikin Suratul Baqara ai Allah ya faɗi cewa shine da kansa ma yake fitar da mutane daga duhu zuwa haske.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Kaga Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine masoyi mai bada kariya, mai jibintar lamarin waɗanda suka yi imani. Allah ne yake tsame su ga dufai zuwa haske. Kaga anan Allah ya tabbatar da kansa cewa shine din. Anan kuma Allah ya tabbatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka hada ba cin karo da juna.
Shi yasa ɗan tatsi ne da yake cewa shi ba zai imani da hadisi ba, saboda hadisi yana cin karo da Qur'ani. To me yasa ya imani da Qur'ani? Tun daga wannan aya ta ce manzo Allah li tukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, wannan kuma Allah ya ce yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Sai ya ce maka a ai bayani ake, sai a ce to ai wancan ma bayani ake. Ya kai kuma za ka yi bayani kuma ka hana manzo Allah sama bayani? An fahimta ko? Ba cin karo da juna ba ne. Haka Allah ya faɗa a cikin ayat cikin suratul Hadid, huwa alladhi yunazzilu ala 'abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Lalle Allah shine wanda yake saukar da ayoyi bayyanannu ga bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama domin ya fitar da su daga duhu zuwa haske. Kaga a nan Allah madaukakin sarki ya tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ayar Hadid da kuma ayar Ibrahim. A cikin ayar Baqara kuma Allah ya tabbatar da kansa dai duk aikin cirewar daga duhu zuwa haske bi iznillah. Wannan ma ayar tana tabbatar maka da cewa wanda fa duk ya bi annabi Allah ya bi, saboda Allah ne ya ce abin. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Nisa'i, wa ma arsalna min rasulin
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Allah ya ce ba wani annabi da muka aiko face mun aiko shi saboda a yi masa da'a da izinin Allah. Ita kuma da'a shine a kalli rayuwarsa, a yi koyi da shi, a yadda da maganarsa, a bi shi, a karɓi saƙon da ya zo da shi. Kaga a nan ma ɗan tatsi ne ya faɗi. Allah ya ce a yi wa annabi da'a, kuma bai taƙaice da'ar ya ce a iya ƙur'ani in ya kawo ba, gabaki ɗayansa illa li yuta'a bi idnillah. Haka man yuti'ir rasula
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Wanda duk ya bi manzo Allah ya bi, domin mun aiko ka ka koyar da ayi maka a yi Allah. Wanda bai juya baya kale shi, ma arsalnaka alaihim hafiza. Ai ba mu aiko ka a gare su ka sa musu ido wai kaga sun yi da'a ko ba su yi ba. Kai dai umarni ne naka, in sun yi in ba su yi ba kuma shi kuma Allah zai musu hisabi. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa li yukhrijan nasa min adh-dhulumati ila. To wannan fitar da mutane daga zuwa haske jama'a shine aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi sahabbai suka ci gaba da yi, kuma shi ya zama wajibi magadan annabawa su ci gaba da yi. Duk wani abu wanda ba ikhrajun nas min adh-dhulumati ila an-nur ba, to sai dai in zai taimaka wajen ikhrajuhum min adh-dhulumati ila an-nur, amma in ba haka ba to akwai abin da ba ma shi da amfani ba. Kamar yadda muka saba a wannan makaranta mai albarka, muna sake jaddadawa, Ƙur'ani shiriya ne ga malamai da mabiya. Ba wai iya mabiya ake wa wa'azi ba. Akwai bulaliyar wa'azin da in ta taho akan malamai take sauka, wannan kuma akan malaman za ta sauka. Malami ba aiko shi don ya ba mutane dariya ba. Malami ba aiko shi don ya zama mai barkwanci ba. Malami ba a aiko shi don ya tsorata mutane ba, ya nuna cewa shi ya isa, ya fito yawo gaba babu mai iya jinjina shi. Ko ba haka ba? Ba aiko malami don ya gwada wa mutane ado ba, ba aiko malami don ya gwada wa mutane ilimi ba. Abin da nake nufi gwada ilimi, gwada ya iya. Domin da yawa wasu shaidan yana shigo musu ta wannan hanyar, sai ya zama manufarsu ta farko idan suka zo karatu su nuna fa sun san komai, sun iya komai. Wannan kuma ba shine asalin shari'a ba. Asalin shari'a shine haskawa mutane su gane, kuma da ita ne ake samun tawfiki da dace. Wanda duk ya karanta tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya gafarta masa, hamshakin malami ne na a nuna wa sarki a kowane fanni na ilimi, na ilimai na addini da ilimai na rayuwa. Mu ɗauki Shehu Usman a matsayin jagoran da'awar da kawo canji a wannan yankin namu.
Amma idan ka duba yawanci littattafan da ya wallafa, suna hidimtawa awam ne da ƙoƙarin saita su akan su ba Allah. Kuma haka aka faɗa, abin da ya ta daga cikin sababi da dalilin da Allah ya tara masa jama'a shine ƙauyuka da ya dinga bi a wannan yankin. Idan ya je, sakkowa yake daidai da mustawansu ya koyar da su karatun da za su iya ganewa. Ba wai in ka sauka shi kenan ka nuna ka iya li'irabi, ka san sarfu, ka iya waƙoƙi. Wannan duka yana da kyau, amma ba shi ne manufar farko ba. Wani lokacin akwai sai kai ta sha'awar su faɗaɗa, su kuma ba kai suke ji ba, wani suke ji wanda shi yanzu shiriya suka zo su fito da mutane mina zulumati ila nur. To idan suka fahimci cewa li'irabin zai taimaka wajen fitar da mutanen, waƙoƙin za su taimaka, sai su ƙara da su, amma ba su ne asali ba. To akwai malaman da burinsu kawai su zo su nuna cewa su sun iya, sun kai matuƙa, sun ƙware. To gaskiya idan baya cikin manufar ikhrajun nasu min adh-dhulumat ila an-nur, to zai zama mutum yayi wahalar banza kenan, kuma ba zai samu abin da ake so a samu a wajen Allah. Don haka sai mu kula sosai, li yukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Shi yasa fitar da mutane daga zulumat ɗin, akwai zulumatu shirki ila nurit tauhid, duhu na shirka, shirka ta sujada da bauta ga wani Allah ta kai tsaye, wanda wannan sakarkaru ne suke yi waɗanda Allah ya zare musu hankali ma tukunna kafin addini. Sannan shirka da ake yi ta shubuha da ganin cewa an haɗa wani da Allah, ai ba dai a fasa bauta wa Allah ba, kamar ɗaukar matsayi da sifofi na Ubangiji a bawa halittu. Kun san wannan gata nan birjik a ko'ina. Da kuma shirka ta zuci, ta tawakkali da dogara da wani Allah, da kuma shirka ta karkata zuwa ga waɗansu abubuwa da za su iya fitar da mutum daga addini. Kamar a zamanin yanzu an wayi gari ilimin hisabi da lissafi yana nema ya fita daga asalin manufarsa ta ilimi, ya koma kuma wani abu na duba da ƙoƙarin gano abin da zai faru. In ya so sai a wakilta wa ɗan adam wani abu da Allah ya kamata a jinginawa, har a gano mutum zai mutu lokaci kaza, wai saboda an ga tafin hannunsa, an gano zanen ya haɗu da wannan, ya yi kaza, ya yi kaza, to ba zai ƙara kaza ba a duniya, ba zai wuce shekara kaza ba. Bayan gashi Allah ya ce wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Amma yanzu ga sunan a TikTok, kaga boka ya bayyana a TikTok ko yana ba da lambar WhatsApp ɗinsa, yana buɗe gurin ana masa tambayoyi bila huɗu. To kuma ala gafarta boka, ni na yi kaza, na yi ito ko da ala gafarta malam suke jawo a to a ma ce ala gafarta. To kwanan nan za ka ga wani abu ya yi ta trending, aka samu wata mace baiwar Allah ta bayyana, ta fito ana live na TikTok, ta yi wa bokan wasu tambayoyi, ya yi tsuru-tsuru, ƙarshe dai da zagi aka ƙare.
Dole.
Aka samu wata mai tauhidi ta shigo. To ga su nan malamai sai sun tashi tsaye wajen fitar da mutane daga duhun shirka zuwa ga haske na tauhidi. Ba sharaɗi ne sai ka zama mai zalaƙa da daɗin baki da iya magana ba. Annabi Musa alaihi salam yana ma magana yana gura-gura. An san gura-gura ko? Yana inda inda, yana i'ina, yana bibiniya kamar da ake faɗa a nan. Amma a haka kuma Allah ya bashi iko ya fitar da mutane da yawa daga zalunci, daga duhun shirka zuwa ga haske na shari'a. Don haka baya cikin sharaɗin malinta sai ka iya magana. Tun a da da yanzu, har a cikin sabon manzala sama akwai waɗanda ba su da harshe, ba su da bakin magana. Kai baya ma cikin sharaɗi na malinta da fitar da mutane daga duhu zuwa haske a ce wai dole sai ka ƙware a yaren. Ƙwarewa a yare tana da muhimmanci, amma akwai wanda yana da kusakurai ma a yaren, amma Allah ya haska masa shari'a kuma ya ba shi iko na iya ciro mutane daga zulumat ɗin ilan. Wanda duk ya rayu da Sheikh bin Baz Ko ya taɓa jin ƙasar ɗin Bin Baz, har yanzu in banda dai haske na shirya da Allah ya sanya a cikin da'awarsa, ba za ka ji kana sha'awar waye magana ka ji wata zalaka wata waye ba. Duk da dai Allah ya bashi iya nasa, amma ba da zalaka da daɗin baki Allah ya haɗa masa zukatan mutane, dubban mutane suka dinga musulunta yana daga inda yake ba. Ku je ku ga masu shiga ƙauyuka da dazuzzuka suna musuluntar da waɗanda ba su musulunta ba. Wallahi wasu su gaba ɗayansu ba wani karatu ne da su mai yawa da yawa ba. Bayan Allah wasu ba wai ƙwarewa suka yi a yaren Hausan ma, shi kansa yaren Hausan wasu ba su ƙware ba. Domin za ka iya zuwa wajen wanda kake kira ɗin ya fi ka ƙwarewa. Shi yasa magana ka zo ka ce ban iya larabci ba, ina kuskure a larabci, tambayar shi ne, shin karatun da na faɗa nan akwai shi a cikin alkitabu wa sunna? In akwai shi, to na karɓi kuskuren nawa. Ko Mala Abubakar kuma, Allah ya gafarta masa, ai ba wani rajul ne ablagan nas ba, afsahun nas. A cikin almajiransa akwai wanda suka fi shi fasaha, amma dai zai wahala ka samu wanda ya fi shi
Kyakkyawar zuciya da ƙoƙarin fitar da mutane daga ƙasa zuwa wannan Allah ya gaya mana
nasa min zulumat, daga zulumat shirki ila wal iman.
nuri tauhidi
Ayoyi sun yi nuni zuwa wannan da yawa, ba lokacin da za mu yi ta kawo ayoyin dan aka mutane duka ya rabu.
wanda
Sannan ana fitar da mutane daga duhu na jahilci zuwa ga haske na ilimi. Wannan yana daga cikin ayyukan da manzon Allah sama ya yi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, alam atikum dullalan fahadakum Allahu bi. Shin ba na zo na same ku kuna da jahilci ba, Allah ya shirye ku da ilimi ta hanya ta? Lokacin da manzo Allah suma ya raban ganima, ya tattara ya bawa 'yan Maka da 'yan ƙauyukan Maka saboda ba su daɗe da musulunta ba. Mutanen Madina kuma ya ce, ku zo mu tafi. Wasu sai suka dinga ganin, kai, to ko dai ba a yaba da aikin da suka yi ba ne. Mutanen nan fa a watan jiya fa muka gama yaƙi da su fa, muna yaƙar su akan su shiga addini, har yanzu jinin su bai gama bushewa a cikin takobinmu ba, yau sun musulunta kuma an fifita su akan mu. Sai labari ya ji wa manzo Allah sama, hankalin manzo Allah sama ya tashi, ya tara su, ya ce, sanda na zo muku ba na zo na tarar da ku a tarwatsa ba, Allah ya haɗa mun ku saboda ni? Suka ce, haka ne ya Rasulullah. Ya ce, sanda na zo ba na same ku a cikin ɓata da jahilci ba, Allah kuma ya shiryar da ku da ni? Suka ce, haka ne. Ya ce, to yanzu ba za ku ji daɗi ba a ce su sun tafi da dabbobi da awaki da raƙuma, ko kuma kun tafi da Muhammadun Rasulullah? Take sai suka dawo hayyacinsu. Dama sahabbai nagari ne, adalai ne, amma ba ma'asumai ba ne. Akwai bambanci tsakanin al'ismatu wal adala. Ba wai dan kana adal ba ya nuna wai ba za ka taɓa yin laifi ba. Har babban laifi ma za ka iya yi, sai dai layi sirruna alaiha. Suna ji nan take suka yi maza suka gyara. Saboda haka litukhrijahum min adh-dhulumati, ay min zulumatil jahl. Shi yasa wajibi ne malamai su dinga ilmantarwa, su dinga koyarwa. Kada malamai su mai da hankali akan iya siyasar rayuwa kawai. Saboda haka ya zanto kullum ka kafa live za ka yi magana ne akan wannan na jam'iyya kaza da ya ce kaza. Wanda akwai 'yan siyasa, akwai sojojin baka wanda dama sana'a su ce, ita suke cin abinci. Kan ku shiga cikin sana'a, ko wasu su gaba da cin abinci a sana'a su. Ku kuma malamai ku ilmantar da mutane, sai dai idan a cikin sanin abin akwai shiriya, to wannan ba laifi, sai kai ma ka yada da sunan yada shiriya, ba wai da sunan sai ka sauke wani daga ra'ayinsa ba. Wani ya zagi ɗan APC, wani ya zagi ɗan PDP, wani ya zagi ɗan NNPP, wani ya zagi ɗan wata jam'iyya. Su je su gama zage-zagen su, kuma gobe su zo su koma jam'iyya ɗaya. Kai kuma yi ƙoƙari amfani da damaka da lokacin da kake shi, minti 30, awa ɗaya, nuna musu me Allah yake so, me manzala sama yake so. In ma za ka yi wa'azi akan zagin ne, ka yi wa'azi akan zagi, amma kada ka yadda wata jam'iyya ta siyasa ko wani ɗan siyasa ya zama shine dalilin maganarka. Kuma wallahi summa tallahi, ba wani ɗan siyasa da zai ƙaunace ka saboda kai, saboda wai ka yabe shi. Kuma ka yabe shi, ya sa akwai manufar da ta sa ka yabe shi. Kuma da ka yi wani abu da zai ɓata masa jama'a da sauransu, to wallahi ko bai zage ka a gaban ka ba, zai zage ka a bayan gidan. Kuma abin da kake buƙatar dai ba zai baka ba. Domin mawaƙi ya fi ka kima da daraja a wajensa, saboda shi mawaƙi zai iya rawa, zai iya ba mutane dariya. Kai kuma aikinka shine ka yi karatu. In kuma an ma gano da yawa daga cikin malaman an ma ba su ba kamfen ɗin suke yi. Wasu kawai su baza babbar riga, muna da jama'a, kuma ƙarshe ba ma fitowa zaɓen suke ba. To tunda aka gane kunnen jaki ya daina tsorata kura, tunda ta fahimci ba ƙaho ba ne. Saboda haka ka tsaya a inda Allah ya tsaye da kai, ka fito da mutane daga duhun zalunci, jahilci zuwa haske na shari'a. Sannan a fito daga mutane daga duhun lalacewar tarbiyya zuwa haske na kyakkyawar tarbiyya. Ka je tasha ka ga irin yadda ake tashanci. Za ka zo kana neman mota, a ce maka saura mutum biyu. Ka ga wasu mutane na boge malam a yadda ka san haka ne, sai ka zauna ka yi awa nawa. Da an gaya maka gaskiya, ka tsaya da tunaninka, ka yi waya ka ce za ka makara da yafi. Akwai ƙarancin masu ilmantar da waɗanda suke cikin tasha. Musulmai ne 'yan uwanmu a cikin tasha. Ina malaman da za su yi wa'azin da za su kai musu? Wane kaset aka yi wanda kawai 'yan tasha aka yi wa don a nuna musu yadda ake yin aikin tasha a musulunci, a bar tashanci? 'Yan siyasar, Allah ya ji kan Malam Jafar, Allah ya gafarta masa, shine yake da wannan himmar. Da wuya ka samu wani fage da bigire da bai yi huɗu ba ko ya yi karatu na musamman a kansa ba. Wanda ya gaji Malam Abubakar Mahmud Gumi kamar Malam Jafar a dai wannan babu. Akhrijhum min zulumatil inhilal al akhlaqi ila nuri makarim al akhlaq. Yan boko a fitar da su daga wa'yansu abubuwa miyagu da ke cikin boko, a gyara musu, a nuna musu ga yadda ya kamata su yi a siyasa, a musulunci. Ina ma'aikatan gwamnati a matakai daban-daban? Ina matuƙa jirgin sama musulmai? Wane irin abu aka yi musu domin a gwada musu? Za ka samu yanzu musulma, saboda an rikide yanzu ana neman aiki, zai ga musulma ta zo tana cabin crew, tana harkar, tana raba abinci a jirgi da sauransu. Akwai yadda wannan aikin ya tanada, yadda za ta sa kaya da yadda za ta yi kwarkwasa da yadda za ta yi waye, saboda kiyaye maslahar kasuwanci. To kuma ina koyarwar musulunci wanda ko da aka samu musulma ko musulmi a cikin wannan abun, ko an haɗa su da kafirai, a fitar da su min zulumatil inhilal al akhlaqi ila nuri makarimul akhlaq. Su kansu 'yan siyasan suna da buƙatar koyarwa, a gwada musu cewa tunda siyasar nan larura ce ta rayuwa, to a musulunci ya kamata ɗan siyasa ya guji kaza, ya guji kaza, ya guji kaza, ba tare da karkata zuwa ga wani ɓangare ba. Almajirai da ake ta kuka da su, zagin su ya kamata a ci gaba da yi, ko kuma dai ƙoƙari za a yi su ma a gwada musu yadda za a yi su bar wata ɗabi'a su koma kan wata ɗabi'a? To wannan litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur duk akwai su a cikin alkitabu was sunna. Baka da buƙatar sai ka je ka ɗauko wani littafi, zan yi kasuwanci sai na ɗauko Robert Kiyosaki ga me ya ce, sai na ɗauko wane shine. Komai akwai shi a musulunci, ba laifi. Kuma a musuluncin ma za a nuna maka cewa za ka iya ɗauka a waje kaza da kaza. Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi idhni rabbihim ila siratil aziz al-hamid. To na ga kamar lokaci ya hararo mu, ba za mu iya ƙarasawa ba, amma in Allah ya kai mu a karatu na gaba sai mu ƙarasa. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Akwai mai girma shugaban ƙungiya na jiha da aka ce ba shi da bai ji daɗi ba, da kuma sakatare shi ma da ya samu tsautsayi, da kuma national discipline officer namu na JIBWIS, Malam Ɗan Ila. Duka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya, Allah kuma ya tashi kafaɗinsu. Wannan karatu da muka buɗe, Allah ya zama jagoranmu a ciki, Allah ya raba mu da riya da kuma dukkan abin da zai janyo mana ɓacewar lada. Allah ya ɗora mu akan kyakkyawan tafarki. Yan uwa da suka yi ƙoƙari wajen ganin waɗannan al'amura sun tabbata, Allah ya saka musu da alkhairi, tun daga kan uwar ƙungiya ta ƙasa zuwa ƙungiya ta jiha da dukkan ɓangarorin ta, ɓangaren jagoranci, ɓangaren majalisar malamai, ɓangaren agaji, ɓangaren midiya, ba za mu manta da su ba.
Da kuma attajirai waɗanda suke ta faɗi tashi wajen ganin cewa al'amuran nan sun tabbata. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.